Wannan dai wanda ake fafatawa, gashi nan za ana zaɓe. Ga Shagon Audun Tunga nan ya ɗauko zaɓe, ba mu san kowa zai ɗauko ba. Shagon Audun Tunga na ɓangaren Gurmaɗa, gashi nan ya yi zaɓe, ya ɗauko takarda, ya ɗauko Ɗan Alin Arewa. Ga Shagon Audun Tunga nan yana murna ya ɗauko Ɗan Alin Arewa. Wato Shagon Audun Tunga su fafata Ɗan Alin Arewa kenan. Gashi nan ɓangaren Gurmaɗa, ga Ɗan Alin Arewa nan shi ma ya taso, makaɗa sun taso shi. Ɗan Alin Arewa da Shagon Audun Tunga su za su fafata wannan dambe kenan. Gashi nan kuma shi ma mai Autan Mamman shi kuma ya ɗauko, wato Dogon Awilo ya ɗauko Autan Mamman. Ga Ɗan Alin Arewa nan yana naɗa hannu, za su fafata da Shagon Audun Tunga. Wannan filin wannan dambe na final ne yau na mota wanda ake fafatawa a Abuja, a gidan damben Ali Zuma da ke Didi, Abuja, Najeriya. Ga a Shagon Audun Tunga nan ana naɗa masa salatif, shine mai bulu na baza. Ɗan Alin Arewa kuma, wato Ɗan Aliyu Ɗan Shago kenan, shi yake jar baza a wannan dambe da za a fafata yanzu haka a gidan damben Ali Zuma da ke Didi, Abuja, Najeriya. Dan Alin Arewa shine daga ɓangaren Jamus. Ga Ɗan Alin Arewa nan ya tsuguna a gaban Shagon Audun Tunga, ya shafa masa hannun dambe. Ga alƙalin wasa nan kuma ya ɗaga hannu. Wato ga Shagon Audun Tunga nan dai shine mai jar, mai bulu na baza, shi kuma Ɗan Alin Arewa shine yake da jar baza. Gashi nan za su fafata wannan dambe na mota, wanda duk wanda ya yi nasara a wannan dambe shi zai lashe mota ƙirar BMW, ƙirar Peugeot, wanda kuma ya zama na biyu zai lashe naira ɗaya ɗaya har naira 200,000. Gashi nan za su fafata wannan dambe tsakanin Shagon Audun Tunga na ɓangaren Gurmaɗa da Ɗan Alin Arewa na ɓangaren Jamus. Gashi nan za su fara taka wannan dambe yanzu, wato ga su nan sun za su raba rana. Shagon Audun Tunga ya taɓa ƙirjin Ɗan Alin Arewa. Shagon Audun Tunga dai yaro ne ƙaƙƙarfa, yana da ƙirji, kuma shi ma Ɗan Alin Arewa yaro ne ƙaƙƙarfa, shi ma yana da ƙirji, dukansu ƙarfafa ne. Ga su nan Shagon Audun Tunga yana zagaye fili, shine daga ɓangaren Gurmaɗa, shi kuma Ɗan Alin Arewa daga ɓangaren Jamus. Wannan turmi, wannan dambe za mu iya cewa shine semi final kafin a zo a yi final. Wannan dambe semi final ne wanda za a fafata da Shagon Audun Tunga da Ɗan Alin Arewa. Ɗan Alin Arewa idan ya buge Shagon Audun Tunga zai ƙara buga dambe ɗaya, shine idan ya buge kuma shi ma Autan Mamman ya buge wanda ya ɗauko, to Arewa sun ci mota kenan. Idan kuma waɗannan Gurmaɗa suka buge mutum biyu, su ne suka ci mota kenan, su sun zo na biyu. To amma ba mu sanya damben zai kaya ba. Ku ci gaba da bin mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV, wanda za ku lalube ta a YouTube, ku searching, ku rubuta Damben Mazaje TV, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa domin kallon ƙayatattun wasanni. Gashi nan an taka turmin farko tsakanin Shagon Audun Tunga na ɓangaren Gurmaɗa da Ɗan Alin Arewa na ɓangaren Jamus. Ga su nan sun raba rana, kowa yana shakkar shiga kowa, dukansu ƙarfafa ne a wannan dambe. Ɗan Alin Arewa gashi nan yana so ya shiga, amma yana ganin kamar ba hanya, domin Shagon Audun Tunga yaro ne mai zafi, kuma Ɗan Alin Arewa shi ma yaro ne mai zafi. Ga su nan sun raba rana a turmin farko kenan wannan dambe wanda ake fafatawa a gidan damben Ali Zuma da ke Diye Abuja, Najeriya. Gashi nan Shagon Audun Tunga yana so ya kawo hari, amma Ɗan Alin Arewa ya tare shi. Ɗan Alin Arewa ya ce, Ina kallon ka, Shagon Audun Tunga, domin na san in ka riga ka shigo kai jirgin ƙasa ne, baka komawa. Gashi nan Shagon Audun Tunga na ɓangaren, gashi Ɗan Alin Arewa ya kai hari. Inna lillahi! Ɗan Alin Arewa ya kai hari, ya daki Shagon Audun Tunga a turmin farko. Gashi nan Shagon Audun Tunga, alƙalin wasa ya raba, amma Shagon Audun Tunga ya kai duka. Gashi nan ya zo ya bawa abokin wasan saƙuri dan ba faɗa ba, sai dai mugun wasa ne. Gashi nan Shagon Audun Tunga na ɓangaren Jamu, na ɓangaren Gurmaɗa, Ɗan Alin Arewa na ɓangaren Jamus. Gashi nan Shagon Audun Tunga, gashi nan sun ƙara komawa a daidai lokacin da suka fafata a turmi na farko. Har yanzu dai a turmin farkon muke, man sun rukume da kokowa, sai alƙalin wasa ya raba su, ya ce ku koma. Shi nan Ɗan Alin Arewa yana girgiza ƙafa, yana so ya shiga, amma yana ganin kamar ba dan wato domin ya san yaron nan Shagon Audun Tunga yaro ne mai zafi, kuma yaro ne mai lokaci. Ba za mu ce Ɗan Alin Arewa zai shiga gaggawa ba, domin ya san in Shagon Audun Tunga ya taso masa akwai matsala. Ga su nan sun raba rana, kowa dai ya kasa shigan kowa, sai dai ga 'yan kallo nan sun cika wannan gida makil, wanda kowa kowane ɓangare yana da magoyin bayansa. Akwai Jamus, akwai Kudu, akwai Gurmaɗa. Gashi nan gida dai yana cike, kowa yana ganin ya wannan wasa zai kaya. Shagon Audun Tunga na ɓangaren Gurmaɗa, ɗan Alin ɗan Shago daga ɓangaren Jamus. Ga sunan har yanzu dambe bata gwani ba, ba mu san yaya damben za ta kasance ba, za ta yi gwani ko kuma ba za ta yi gwani ba. Waye zai lashe wannan mota, waye kuma zai lashe gasar wannan, wato wannan kuɗi na zuwa na biyu, naira 200,000, da kuma wanda ya zo na uku shi kuma zai lashe ₦100,000. Gashi nan Shagon Audun Tunga da ɗan Alin Arewa, Shagon Audun Tunga, ɗan Alin Arewa, Shagon Audun Tunga, ɗan Alin Arewa. Ga sunan suna fafata wannan dambe a gidan damben Ali Zuma da ke Dei Abuja, Najeriya. Shagon Audun Tunga, ɗan Alin Arewa, Shagon Audun Tunga, ga sunan ɗan Alin Arewa, Shagon Audun Tunga, ɗan Alin Arewa. Ga sunan dai sun raba rana, su suke fafata wannan wasa a nan gidan damben Ali Zuma da ke Dei Abuja, Najeriya. Ga sunan dai Shagon Audun Tunga ɓangaren ja, ɓangaren Gurmaɗa, ɗan Alin Arewa ɓangaren Jamus. Gashi nan har yanzu dambe bata gwani ba, ko damben za ta yi gwani ko kuma ya zai kasance. Ga sunan har yanzu suna zagaye-zagayen fili, kowa yana jin sharkar shiga kowa. Ga sunan ɗan Alin Arewa daga ɓangaren Jamus, Shagon Audun Tunga daga ɓangaren Gurmaɗa. Ga sunan suna fafata wannan wasa. Gashi nan dai wannan damba ne mai ƙayatarwa da burgewa, kuma damba ne wanda yake na gasa ne, na mota ne, da kuma ₦200,000 wanda ya na biyu, da kuma ₦100,000 ga wanda ya na uku. Gashi nan wannan dambe shine na semi final kafin a zo ga final. Gashi nan dambe na semi final kafin a zo ga final. Gashi nan wannan dambe, ko kuma mu ce wannan dambe dai ba za mu ce semi final ba, domin sai Autan Mamman ya buga dambe. Autan Mamman shi zai buga semi final kafin kuma Dan Ali ya zo ya buga final. Gashi nan suna ci gaba da fafata wannan dambe. Gashi nan ɗan Alin Arewa, ɗan Alin Arewa da Shagon Audun Tunga. Shagon Audun Tunga ya kasa shiga wannan wuri shi ma domin yana shakka Ɗan Aliyu. Gashi nan ɗan Alin Arewa ya kai duka, ɗan Alin Arewa ya kai duka, ɗan Alin Arewa ya kai duka, ɗan Alin Arewa na. Gashi nan suna ci gaba da cin kunama kwaɗo. Gashi nan Shagon Audun Tunga kai duka yake, Shagon Audun Tunga, subhanallah, Shagon Audun Tunga. Gashi nan, gashi nan ɗan Ali ya tare shi, ɗan Ali ya tare shi. Gashi nan Shagon Audun Tunga ya kai duka, Shagon Audun Tunga duka yake. Gashi nan Audun Tunga, Shagon Audun Tunga, Shagon Audun Tunga yana kai duka. Gashi nan, gashi nan ɗin dukan junansu suke, gashi nan dukan junansu suke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi. Gashi nan Shagon Audun Tunga kai duka yake da mangare, kai duka yake da mangare Shagon Audun Tunga. Gashi nan ɗan Alin Arewa ya tare shi, ɗan Alin Arewa ya tare shi. Gashi nan, ya subhanallah, ɗan Alin Arewa. Gashi nan shiga ina, inna lillahi wa inna ilaihi. Shagon Audun Tunga ya faɗi, ɗan Alin Arewa ya buge shi, Shagon Audun Tunga ya faɗi. Gashi nan an dawo kuma an ci gaba da zaɓe. Ɗan Alin Arewa ya ƙara ɗauko zaɓe. Gashi nan ko da wa za ta haɗa su. Ɗan Alin Arewa ya sake ɗauko zaɓe a daidai lokacin da ya buge Shagon Audun Tunga, ta ƙara haɗa, ya ɗauko zaɓe, ya ɗauko wato Bahagon Umaru Tungan Kawo. Gashi nan Bahagon Umaru, gashi nan abin wannan dambe kafin dai a fafata kuma za a fafata da Autan Mamman ne, lokacin da Autan Mamman shi kuma ya ɗauko Dogon Awilan Gurmaɗa. Autan Mamman daga ɓangaren Jamus, sai Dogon Awilan Gurmaɗa shi kuma daga ɓangaren Gurmaɗa. Gashi nan za su fafata wannan dambe. Wannan Abubakar abokin aikinmu ne, ɗan jarida wanda yake tattaunawa da Autan Mamman. Abokin aikinmu ne Abubakar wanda yake aiki a Farin Wata TV. Gashi nan shi yake tattaunawa da Autan Mamman koya abin zai kasance. Gashi nan Shagon Audun Tunga, wato Autan Mamman shi zai fafata. Gashi nan don Oilin Gurmaɗa yana naɗa hannu. Gashi nan Abubakar abokin aikinmu, gashi nan shi ma ya je yana tattaunawa da Dogon Awilan Gurmaɗa. Dogon Awilan Gurmaɗa shine dogo, gashi nan yayi ƙona kansa, yayi dyeing a kansa, kansa ya zama fari ko mu ce ya zama jaja jaja. Shi da za su fafata da Autan Mamman na ɓangaren Jami'a. Autan Mamman dai kowa san yaro ne mai zafi, kuma yaro ne mai lokaci. A daidai lokacin da ake ganin kamar wato shi Dogon Awilan Gurmaɗa kamar ba zai iya da Autan Mamman ba. Gashi nan dai sun shigo cikin fili, sun shigo cikin fili. Ga Autan Mamman nan ya zagaya shi. Autan Mamman shi yake ɗaure da jar. Gashi sun tsuguna suna gaida 'yan kallo. Ga Autan Mamman nan yana sanye da jar baza. Dogon Awilan Gurmaɗa kuma na ɓangaren Gurmaɗa shi dogon yaro ne, gashi nan sanye da bulun baja, bulu na baza kenan. Gashi nan masu kallo, ku ci gaba da bin wannan tasha tamu Damben Mazaje TV, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa domin samun irin waɗannan ƙayatattun wasanni na ɓangare daban-daban. A ko'ina ake wasa ƙayatacce, mun yi alƙawarin za mu kawo muku wasa a kowane lokaci, wasan dambe. Don haka ku ci gaba da bin wannan tasha tamu ta Damben Mazaje TV, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa domin samun ƙayatattun wasanni. Ga Autan Mamman nan yana gyara wandonsa domin za a fara fafata wannan dambe. Ga alƙalin wasan yana ce masa yi sauri domin yana ganin kamar lokaci zai ƙure. Autan Mamman ɓangaren Jamus, Dogon Awilan Gurmaɗa ɓangaren Gurmaɗa. Gasu nan sun raba rana. Gashi nan alƙalin wasa ya raba su, ya ce ku, wato wannan shine turmin farko kenan za mu ce a wannan wasa. Ga Autan Mamman nan yana jijjiga hannu, yana so ya ga ko zai iya ɗaukar Awilan Gurmaɗa a lokaci guda. Gashi nan Autan Mamman yaro ne mai zafi kuma mai zarci. Gashi nan shi yake sanye da jar baza. Dogon Awilan Gurmaɗa na ɓangaren Gurmaɗa shi kuma shi yake sanye da bulu na baza. Gashi nan wannan dambe shine da turmin farko, a za mu iya cewa wannan shine semi final kafin kuma a zo a buga final. Ko da wa za ta haɗo final? To ku ci gaba da bin wannan tasha tamu domin kallon wannan ƙayataccen wasanni. Wato wannan shine semi final. Idan Autan Mamman ya buge wannan yaron, wato Dogon Awilan Gurmaɗa, kuma wanda zai je, wanda zai Dan Aliyu shi kuma zai buga da Umarun Bahagon Umarun Tunga, wato Bahagon Umaru shi, wato Arewa sun ci mota kenan. Amma ba mu sani ba ya za ta kasance. A Autan Mamman zai iya buge wannan Dogon Awilan Gurmaɗa, dan Dogon Awilan Gurmaɗa shi ma yaro ne mai lokaci, shi ma Autan Mamman ɗin gaskiya yaro ne mai lokaci. Gashi nan Don Awilo, Autan Mamman ya dafe Dogon Awilan Gurmaɗa, amma Dogon Awilan Gurmaɗa ya ce, "Autan Mamman, na sarga na san ka, kana da zafi, kana da zarci, ba zan yadda ka shigo ni a lokaci guda ba, domin idan ka shigo ni a lokaci guda na san akwai matsala." Dogon Awilan Gurmaɗa yaro ne shi ma mai lokaci. Gashin Dogon Awilan Gurmaɗa, Autan Mamman ya kai masa duka. Gashi nan Autan Mamman ya kai wa Dogon Awilan Gurmaɗa, ya kai wa Autan Mamman duka, Autan Mamman kuma shi ma ya tare shi. Gashi nan Autan Mamman yaro ne wanda yake dambe, ya iya dambe kuma ya iya dukan haƙarƙari, domin gashi nan Dogon Awilan Gurmaɗa ya kai duka, Autan Mamman ya tare shi. Autan Mamman yaro ne wanda yake ya iya dafa a dambe, gashi nan ya tare Dogon Awilan Gurmaɗa. Subhanallah. Autan Mamman ɓangaren Jamus, Dogon Awilan Gurmaɗa ɓangaren Gurmaɗa. Ko ya ta kaya a wannan dambe? Wa zai lashe wannan mota? Gashi nan Autan Mamman ya tare shi. Subhanallah. Autan Mamman kai duka yake, Dogon Awilan Gurmaɗa yana gudu, Dogon Awilan Gurmaɗa yana gudu, Autan Mamman bin sa yake yana duka, Autan Mamman bin sa yake yana duka. Autan Mamman, subhanallah, Autan Mamman duka yake, Autan Mamman dukan Dogon Awilan Gurmaɗa yake. Autan Mamman, Dogon Awilan Gurmaɗa, ya za ta kasance ne Autan Mamman da Dogon Awilan Gurmaɗa? Gashi nan Autan Mamman ya kasa tsayawa, dukan Dogon Awilan Gurmaɗa yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya Dogon Awilan Gurmaɗa zaka iya da Autan Mamman kuwa? Gashi nan alƙalin wasa ya raba su, ya ce an zo cikin mutane, kun shiga cikin mutane, ku dawo tsakiyar fili, domin dambe tana da ƙa'ida, tana da dokoki. Kowa ya sani dai dambe idan aka ce an shiga cikin mutane ana dawowa cikin fili, domin kar kisa ta zo da gardama. Gashi nan Autan Mamman ya daki Dogon Awilan Gurmaɗa, Dogon Awilan Gurmaɗa har yayi rawa. Anya wannan dambe za ta yi gwani ku ga akan Dogon Awilan Gurmaɗa? A wato hasashe yana nuna zai wahala a ce Autan Mamman, Dogon Awilan Gurmaɗa ka kai labari. Gashi nan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ita dai dambe sai mai ciki, ba a san abin da ta haifa ba, amma gashi nan dai Dogon Awilan Gurmaɗa shi ma rama yake. Autan Mamman kuwa dukan sai yake a ciki da haƙarƙari da fuska, gashi nan ko ta ina tarbe shi yake. Autan Mamman yaro ne mai zarci kuma mai lokaci. Gashi nan Dogon Awilan Gurmaɗa ya koma kare kai, amma ba ma duka, ba ma kai duka yake ba, kare kansa kawai yake. Dogon Awilan Gurmaɗa dukansa ake. Ka faɗi ka huta, Dogon Awilan Gurmaɗa, faɗi ka huta, Dogon Awilan Gurmaɗa, ka faɗi ka huta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dogon Awilan Gurmaɗa ya faɗi, Dogon Awilan Gurmaɗa ya faɗi. Autan Mamman ya yi nasara akan Dogon Awilan Gurmaɗa. Dogon Awilan Gurmaɗa ya faɗi, ya ci ƙasa a hannun Autan Mamman. Ga 'yan kallo nan dai sai celebration suke, suna murna ɓangaren Jamus, domin suna ganin cewa mota ta zo hannun Jamus. Gashi nan 'yan kallo suna ta murna domin suna ganin lallai mota ta zo hannun Jamus. Wannan dambe dambe ne mai ƙayatarwa da burge. Za mu ce za a je final tsakanin Ɗan Alin Arewa da Bahagon Umaru Tungan Kawo na ɓangaren Gurmaɗa. Ɗan Alin Arewa kuma shine daga ɓangaren Jamus. Wannan dambe shine damben ƙarshe wanda za a fafata tsakanin Bahagon Umaru da kuma Ɗan Alin Arewa. Ga Bahagon Umaru nan Ana ɗaura masa zare, shi yake ɗaure da bulun baza. Gashi nan dogon aulen Gurmaɗa da Autan Mamman ya buge, gashi nan yana shafa masa ruwa. Gashi nan za su tafi final kenan. Wannan final duk wanda ya buge wani shine zai ɗau mota, wannan datsitsiyar mota da aka sa a wannan gidan dambe na Ali Zuma. Gashi nan Bahagon Umaru da kuma Ɗan Ali Ɗan Shago. Gashi nan dai wannan dambe yanzu a fara shi, wato wannan shine dambe na ƙarshe, shine dambe kuma mai zafi, kuma shine damben zamu iya cewa kowa ya kwaci kansa, domin Bahagon Umaru gashi ya je wajen Ɗan Ali ya fesa masa ruwa. Ɗan Alin Arewa gashi nan Bahagon Umaru yana jijjiga hannu, shi kuma Ɗan Alin Arewa shi yake sanne, ga can yana ɗaga hannu, wani mai hoto ne masa hoto, domin yanzu a zo a shiga wannan fage na final tsakanin Ɗan Alin Arewa da Bahagon Umaru. Gashi nan dai alƙalin wasa ya ce su raba su fara wannan wasa. Gashi nan Bahagon Umaru yana so ya taɓa hannun Ɗan Ali, Ɗan Ali ya ɓoye hannunsa a baya. Bahagon Umaru Tungan Kawo da Ɗan Ali Ɗan Shago. Ɗan Ali Ɗan Shago ya tsuguna a gaban Umaru, Bahagon Umaru. Gashi nan Ɗan Alin Arewa da Bahagon Umaru Tungan Kawo. Gashi nan alƙalin wasa Shagon Amadi shi yake sanye da jar maya, wato jan kyalle a kansa. Gashi nan sun raba rana dai a turmin farko, Bahagon Umaru da Ɗan Alin Arewa. Ɗan Alin Arewa wato yaro ne wanda ya iya dambe, amma kuma bai iya damben hagu ba, domin hagu tana ba shi wahala. Gashi nan dai ku ci gaba da bin mu domin kallon ƙayatattun wasanni. Kuma wato wannan tasha tamu ta Damben Mazaje TV tasha ce wacce take da kawo wasanni ƙayatattu, kuma za ta ci gaba da kawo muku wasanni na ko'ina. Gashi nan Bahagon Umaru yana harin Ɗan Ali, Ɗan Alin Arewa. Gashi nan sun raba rana. Wannan shine turmin farko, domin Bahagon Umaru yaro ne bahago, kuma Ɗan Alin Arewa shi badame ne. Kuma da alamu dai Ɗan Alin Arewa gaskiya bai iya damben hagu ba, don haka damben hagu tana ɗan bawa Ɗan Aliyu wahala. Gashi nan Bahagon Umaru ɓangaren Gurmaɗa, shagon Ɗan Alin Arewa ɓangaren Jamus. Ɗan Alin Arewa wannan dambe shine final, domin Ɗan Alin Arewa ya buge Shagon Auren Tunga. Gashi nan Ɗan Alin Arewa dukan Bahagon Umaru, dukan Ɗan Alin Arewa yake. Ɗan Alin Arewa sakamakon bai iya damba ba, bai iya damben hagu ba, ya wato kara kai kawai yake. Gashi nan Bahagon Umaru, Ɗan Alin Arewa, Bahagon Umaru, Ɗan Alin Arewa, Bahagon Umaru da Ɗan Alin Arewa. Gashi nan wannan dambe dambe ne mai ƙayatarwa. Gashi nan Bahagon Ɗan Alin Arewa ya dafe Bahagon Umaru. Gashi nan Bahagon, subhanallah, Bahagon Umaru, Ɗan Alin Arewa, Bahagon Umaru, Ɗan Alin Arewa. Gashi nan Ɗan Alin Arewa, wannan dambe da alama kamar ba zai kai labari ba, domin alama bai iya damben hagu ba. Gashi nan dai wannan dambe shine final, wato damben ƙarshe kenan a turance za mu ce shine damben ƙarshe a wannan lokaci tsakanin Bahagon Umaru da kuma Ɗan Alin daga ɓangaren Arewa, Ɗan Aliyun Ɗan Shago kenan. Ɗan Aliyun Ɗan Shago shi yake sanye da jar baza, Bahagon Umaru shi yake sanye da bulun baza. Gashi nan Ɗan Alin Arewa, subhanallah, Ɗan Alin Arewa ya kai duka, Bahagon Umaru kuma ya tare shi. Ɗan Alin Arewa, gashi nan Ɗan Alin Arewa, to da alama dabur dabur kawai yake, domin bai iya damben hagu ba. Ina ganin kamar zai kai. Gashi nan dambe, wato mace ce mai ciki, ba a san abin da za ta haifa ba. Gashi nan dai Ɗan Alin Arewa ko zai kai labari a wannan dambe ko kuma ba zai kai ba, domin dukkan alamu Ɗan Ali bai iya damben hagu ba. Bahago Umaru kuma yaro ne wanda yake bahago ne, kuma yaro ne wanda yake yana da zafi. Gashi nan ya kai duka, Bahago Ɗan Alin Arewa kare kansa kawai yake. Wannan dambe dambe ne na final ga wanda ya ci motar nan, wato duk wanda ya buge wani, wato su suka ci mota. In kuma ka zo na biyu, ka ci ₦200,000. Shi nan dambe ne mai ƙayatarwa da burgewa. Wannan tasha tamu ta Damben Mazaje TV ta yi muku alƙawari za ta ci gaba da kawo muku ƙayatattun wasanni, ƙayatattun dambe. Gashi nan Ɗan Alin Arewa ya kai duka, subhanallah, Ɗan Alin Arewa ya juya, domin gaskiya bai iya hagu ba. Ɗan Alin Arewa gashi nan ya juya, Ɗan Alin Arewa ɓangaren Jamus, Bahagon Umaru kuma ɓangaren Gurmaɗa. Gashi nan Ɗan Alin Arewa, Bahagon Umaru, Ɗan Alin Arewa, Bahagon Umaru, Ɗan Alin Arewa, Bahagon Umaru. Gashi nan Bahagon Umaru ya kai duka, ya Ɗan Aliyu ya tare shi, ya dake shi a haƙarƙari. Dambe mugun wasa, dambe mugun wasa. Gashi nan suna ci gaba da fafatawa a wannan fili.
Kai za ka so a ce jaruminka ya yi nasara a wannan wasa. Gashi ɗan Alin Arewa ya tare Bahagon Umaru. Bahagon Umaru kuma kai wa ɗan Ali duka yake, domin yana ganin kamar ma ya cinye wannan mota kenan. Bahagon Umaru, ɗan Alin Arewa, gashi nan ɗan Alin Arewa ya kai duka, ya kai masa duka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bahagon Umaru, ɗan Alin Arewa, ɗan Alin Arewa da alama gaskiya ya gaji a wannan wasa. Alƙalin wasa ya ce su je su sha ruwa. Alƙalin wasa ya ce su je su sha ruwa. Ga Bahagon Umaru nan ya je wajen alƙalin wasansa, wato coach ɗinsa kenan, yana ƙara masa ƙaimi. Gashi yana cewa jijjiga jiki. Bahagon Umaru, ɗan Alin Arewa, Bahagon Umaru ɓangaren Gurmaɗa, ɗan Alin Arewa da alama ya gaji, domin damba biyai yayi dambe ya buge Bahagon, ya buge Shagon Audun Tunga. Gashi nan ya zo a karo na biyu, shi kuma zai buge. Gashi nan Bahagon Umaru yana girgiza kai, yana girgiza jiki, yana ganin kamar ma ya cinye wannan mota. Dambe ba haka take ba, Bahagon Umaru. Dambe ba haka take ba, dambe sai an tashi sannan za ka yi kurari, domin dai har yanzu baka buge ɗan Aliyu balantana mu san cewa ka ci wannan mota, amma gashi kana ta tsuma, kana zambarma. To za mu iya cewa ita dambare mace ce mai ciki, ba a san abin da za ta haifa ba sai dai an tashi. Gashi nan ɗan Ali da Bahagon Umaru, ɗan Ali, Bahagon Umaru, gashi nan ɗan Ali, Bahagon Umaru ya girgiza jikinsa kamar zaki. Ɗan Aliyu zaki shi ma ya girgiza jikinsa kamar zaki. Gashi nan sun sake raba rana a turmi na biyu kenan. Za mu ce wannan dambe za ta yi gwani ko ba za ta yi gwani ba, ko kuma za a tashi a raba musu wannan mota ne? Allahu alamu. Sai dai ku ci gaba da bin mu domin kallon ya damben zai kaya. Bahagon Umaru, ɗan Ali na ɓangaren arewa, Bahagon Umaru, Bahagon Umaru Tungan Kawo, yaro ne mai zafi kuma wanda ya iya dambe. Gashi nan yana ganin kamar ɗan Ali bai iya hagu ba. Ɗan Aliyu ya gaji, dukkan alamu ɗan Aliyu ya gaji, tara gida kawai yake. Gashi nan ɗan Aliyu ɓangaren arewa, Bahagon Umaru ɓangaren Gurmaɗa. Gashi nan Bahagon Umaru, gashi nan wannan dambe, gashi ɗan Aliyu ya kai duka, ɗan Aliyu ya kai duka, ɗan Aliyu ya kai duka. Ɗan Aliyu kare gida kawai yake, domin alama gaskiya ɗan Aliyu ya gaji kuma bai iya damben dama ba, bai iya damben hagu ba. Gashi nan ɗan Aliyu ya kai duka, subhanallah, ɗan Aliyu ya juya, ɗan Aliyu ya koma kare kai kai bishi. Dan Aliyu ka faɗi ka huta, ɗan Aliyu faɗi ka huta, ɗan Aliyu ina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗan Aliyu ya juya, ɗan Aliyu ya juya. Bahagon Umaru, Bahagon Umaru, Bahagon Umaru, gashi nan, gashi nan sun juya. Gashi nan Bahagon Umaru, ɗan Aliyu, ɗan Aliyu ya tare shi, domin ɗan Aliyu wato tare gida kawai ke, domin ya gaji kuma gashi bai iya damben hagu ba. Gashi nan kare, gashi ɗan Aliyu, gashi nan Bahagon Umaru dukan ɗan Aliyu yake a ciki, ɗan Aliyu kuma karewa yake, domin ɗan Aliyu ya gaji, ɗan Aliyu ya gaji. Da alama ɗan Aliyu ba zai kai labari a wannan dambe ba, amma da yake jarumi ne, gashi har yanzu yana iya ƙoƙarin sa, ko zai yi nasara ko kuma ba zai yi nasara ba. Gashi nan Bahagon Umaru, ɗan Alin Arewa, Bahagon Umaru, gashi nan. Wato wannan wasa da yake wasa ne mai ƙayatarwa, kowane ɓangare masoyansu suna ci, yana nuna masa cewa lallai kai ƙoƙari ka kawo mana wannan mota, domin akwai ƙalubale a ce an yi wannan dambe an tashi, ka tashi da 200,000 baka lashe wannan mota ba. Don haka kowanne yana ganin cewa masoyinsa yana ganin cewa lallai ya ƙara masa ƙwarin gwiwa domin ya ƙoƙari ya kawo wannan mota. Gashi ɗan Aliyu ya daki Bahagon Umaru, ɗan Aliyu ya daki Bahagon Umaru, ɗan Aliyu, inna lillahi, ɗan Aliyu dukan Bahagon Umaru yake, dukan sai yake a ciki. Gashi nan ya tare shi, gashi nan sun riƙe da kokowa, amma alƙalin wasa ya raba su, ya ce wannan dambe ba kokowa bace, domin ba da magaran muke ba. Gashi nan Bahagon Umaru, ɗan Alin Arewa, Bahagon Umaru, gashi ɗan Alin Arewa ya kai duka. Gashi nan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗan Alin Arewa ya buge Bahagon Umaru, ɗan Alin Arewa ya buge Bahagon Umaru, ɗan Alin Arewa ya buge Bahagon Umaru. Mota ta zo wajen Jamus, mota ta zo wajen Jamus. Ku ci gaba da bin wannan tasha tamu domin kallon ƙayatattun wasanni masu burgewa.
Jihar Kano da point 2, Katsina na 0. To lafiya, Abu Musa. Ga damben nan tsakanin jihar Kano da jihar Kaduna. Ga damben nan tsakanin jihar Kano da jihar Kaduna. Ga damben nan tsakanin jihar Kano da jihar Kaduna. Wallahi Adamu Bahagon Dage da Nokiya Dogon Sani, Nokiya Shagon Buhari ya ce kai wa Allah, kai wa Annabi, in ba mutu 100,000 nan ba, wallahi ba ta wuya 50. Ta Ga damben nan tsakanin jihar Kano da jihar Kaduna. Ana amfani saurin kisa fa, wanda suka fi saurin kisa. Wannan damben da ake tsakanin Bago Sani da Bago Sani da wannan point ne da yawa, minti 6. Ta gare ka Adamu Bahagon Dage. Nokiya, Nokiya ya kafa ya tsare. Nokiya, Nokiya da Katsina, Nokiya, Nokiya Dogo Sani Jago, jihar Kano, jihar Katsina. Gobe ma dambe 10 ne, jibi ma 10, gata ma 10. Ta kun yi minti 1 da rabi. Nokiya na gudu, Adamu na jin tsoro. Subhanallahi, ga damben na an saka. Nokiya na gudu, Adamu na jin tsoro. Wala hawla wala quwwata illa billah. Waziri, kana ina waziri? Baka ɗauko ba wallahi. Kebi ya zo ga gwaninsa sai ya haɗe su. Wallahi Kebi ya zo ga gwaninsa sai ya haɗe su. Musa Nokiya Dogon Sani. Shagon Buhari ya ce 0 over 0, Kaduna point 0. Kebi ya ce ina a ce a cikin Kaduna muna nan. Ya ce yaro mu je, mu je ka zo ka karɓi kuɗi. Ya ce wallahi Nokiya da ka buge a gaban Bahagon Dage, in ji Kebi, ka zo ka karɓa. Kaduna wani kuma a cikin yaƙi, in ji Kebi. Ya ce ƙarya ne wallahi, in ji Nokiya. Wallahi na san masu ba da kuɗin Kaduna, na san Kaduna masu ba da kuɗi, na san Kaduna masu ba da kuɗi. Nokiya Dogon Sani, Nokiya, la ilaha illallah, Nokiya, na san masu ba da kuɗi. Nokiya, na san su, na san masu ba da kuɗi. Subhanallah, one point, one point, one point ga Kaduna, one point ga Kaduna. Subhanallah, one point, one point. Nokiya da a cikin da point gwaran wani. Subhanallah, haka take Nokiya. La ilaha illallah, Nokiya, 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 daure Nokiya, daure. Wallahi za a je hutu. Waziri an koma. Waziri an koma. Waziri an koma. In mun gama, idan mun gama wannan damben, kafin mu je ga damben jihar Kebbi. Kaduna da Kebbi za mu yi damben Mai Takwasara da shi da Shamsu Ɗan Zaki. Haka dole sai a yi ba ku da wani, kuna da wani ko ɗan kallo za ku ɗauko mana. Tenuwa ta arewa ce, wanda ta arewa ce da arewa. Sati mai zuwa Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga, shi da Bahagon Sisko. Ba ka tenuwa ta ku ce ko wani ɗan kallo da ya gana ji da kansa, 350,000 ne a ƙasa ya fito. Haka take yi. Ko ma waye, in dai na kallo yana ji da kansa, ya ɗaura zare 350,000 da tana ƙasa. Yawa Allah, haka take yi. Ga damben na an koma. Da an koma, ga damben na an koma. Tsakanin Adamu Bahagon Dage. Adamu Bahagon Dage, bura uban Nokiya. Na san masu ba da kuɗi Nokiya. Shagon Buhari ya ce ya ma alƙawarin buhun baki. Na rantse da Allah. Ya ce wallahi. Wallahi an lalata fa da Shagon Buhari da Kemi sun kulle. Buhun baki za a baka. Kalla kana saka zo Shagon Buhari. An yi so je ba ya je kuɗi. Wallahi je kuɗi. Wallahi je kuɗi. Akwai kara. Wallahi Shagon Buhari.
Har mun jur baka da gate jikoni ya ce baka da gate kamar da buhun magi, eh, kamar da buhun kana son kamar da kemi rayuka. To wakiya da gwasari gare ka, makiya, makiya gare ka, gare ka makiya, gare ka Adamu Hagon Dage, gare ka Adamu. Ko ya biyu ba sa yi sai a kai ga uku. Ha, ga idan ba sa wuta ba, muna nan haddare kenan. Gashi nan an sa wuta, muna nan haddare, sai mu yi damban nan guda 10. Guda uku ya mutu, subhanallah.